Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labaran crypto a yau. A yau Crypto Solutions ta kuma haɗawa tsundum cikin wato labaran crypto a duniya, ta kuma kawo muku wasu muhimman kanun labarai sabili da ku san me ke faruwa a duniyar crypto a yau. Ga wanda wannan shine farkonsa na wato shiga wannan sashin namu, ya danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa saboda samun irin wannan labarin namu. A yau za mu fara ne da jarida ta Coindesk. Jaridan Coindesk zai ta wallafa cewa ana samun yawaitan kwararrun 'yan wasa na gudu da ma na tsere wanda suke mayar da albashinsu zuwa ga Bitcoin. Ko da yake mun sani cewa an yi wasu kwanaki da dama Bitcoin dai farashinsa na ta yin ƙasa, amma gashi nan kowa dai yana ta mayar da kuɗinsa zuwa Bitcoin. Wannan ke nuni ga yanayin da in aka shiga wato bull market za a samu kayan ciki. Daga nan muka wato tsunduma cikin jarida ta Cointelegraph, wanda ta wallafa cewa mafi akasarin mutane suna tunanin ko suna yakinin cewa ita fa blockchain technology dai kawai crypto ne kawai zalla, amma ba su sani cewa ita blockchain technology tana da abubuwa da dama ba. Kai, a guntun bayani ma, blockchain technology ta rabu gida biyu: akwai private blockchain, akwai kuma wato abin da ake ce ma public blockchain. Mafi akasarin mutane suna sane ne kawai da public blockchain saboda a nan ne ake ganin wato irin su crypto. Har yanzu dai muna cikin gidan jarida ta Cointelegraph, wanda ta wallafa cewa wato Classic Powell Multiple tana nuni ga cewa za a samu wato hauhawan farashin Bitcoin. Wannan Powell Multiple ɗin wani wato abu ne wanda ake amfani da shi, masu harsashen crypto suke amfani da shi su iya gane cewa ko Bitcoin za ta tashi ko za ta faɗi. A yau dai tana ba da alaman cewa Bitcoin fa za ta tashi sosai. Wannan shine abin da wato Powell Multiple ya nuna. Har yanzu dai muna cikin gidan jarida ta Cointelegraph. Cointelegraph ta kara wallafa cewan wato masoyan kallon ƙwallo da masu tseren gudu suna so a ce a kulli yaumin suna tare da wato wannan wato team ɗin da suke so ko gidan ƙwallon da suke so. Suna so duk lokacin da ake abubuwa ya zama kaman suna nan suna kallon su. Wannan kuma ba a ko'ina za a samu irin wannan wato mafita ba sai ta hanyar blockchain, wato wani sashin blockchain mai suna NFT. Wannan NFT ɗin shi zai ba da dama a samu irin wannan abin da suke so. Daga nan muka tsunduma cikin gidan jarida ta Bitcoin News. Bitcoin News dai ta wallafa cewan wannan token mai suna Fil ta samu hauhawa na kaso 25% a yau Asabar. Hakanan Dot ma tana ta wato ba da kayan ciki. Daga nan muka ƙara yin tsundum cikin ita Bitcoin News ɗin, muka ɗauko muku wannan labari da ke cewan jami'an Hong Kong tana shirye-shirye na wato ƙirƙiran babban metaverse wanda zai haɗa dukkanin ɗalibansu da suke campuses daban-daban. Wannan ma yakan nuna wato ci gaban da ake samu a wato ita karan kanta blockchain technology. Gashi muna gani yanayin da mutane suke ta amfani da wato ita blockchain technology suna abubuwa da dama. Ga Hong Kong nan tana ƙoƙari ta haɗa babban metaverse. Daga nan muka tattara akalanmu zuwa gidan jarida ta U-Today. U-Today dai ta wallafa cewa a yanayin da ake gani Bitcoin da Ethereum dai suna ƙoƙarin shiga August a yanayi mai kyau. Wannan kuma haka duk wani 'yan crypto suke so, suna so su ga Bitcoin da Ethereum dai su ci gaba da hawa. Har yanzu dai muna gidan jarida ta U-Today. U-Today ta kara wallafa cewa wato manyan 'yan crypto, wato whales kenan, sun wato mallaki Matic na kimanin dala miliyan 2.5. Wannan ya faru ne bayan wato Matic ta shiga cikin sahun wato coins wanda ake trading nasu da babban kuɗi. Za mu rufe labarun crypto a yau ne da abin dariya na gaskiya wanda jarida ta Watcher Guru ta wallafa. Jaridan Watcher Guru dai ta wallafa cewan da a ce mutum ya saka hannun jari na kimanin dala 1,000 a Bitcoin shekaru 10 baya da suka wuce, da a yau yana da kimanin dala miliyan 3.600. Wannan ke nuni ga cewan duk mutanen da suka sa hannun jari a Bitcoin shekaru 10 baya da suka wuce, a yau suna cikin wato babban riba. Wannan ke nuni ga al'umma cewan ana ta kace kuce cewan Bitcoin na faɗuwa, amma wanda suka saka hannun jari shekara 10 baya suna cikin babban riba. Wannan ya kawo mu ƙarshen labarun crypto a yau. Da fatan kun ji daɗin wannan labarin namu. Kar ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.